Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Har yanzu dai muna nan a cikin sabon littafin namu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa shi. Ni kuma mai gabatar muku da shi yau da kullum Yusuf Kwacha. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribe da like da comment da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku wannan sabon littafi nan namu. Bismillahirrahmanirrahim. Lokacin da Inzagi da Sazina suka shiga cikin tanti, sai suka iska Ansar zaune, wata kuyanga na ɗora masa madara a baki, yana sha da kaɗan-kaɗan. Ko da ganin hakan sai mamaki da murna suka kama su saboda ganin yadda ya samu sauƙi da har ya iya miƙewa tsaye. Inzagi ya dubi kuyangar da take baiwa Ansar madara, ya ce, "Ya ke Masina, shin bayan mun barki a nan wani ya kawo muku ziyara ne?" Masina ta ce, "Na ji dai maganganun waɗansu mutane a ƙofar tentin, su da dakarun da suke baiwa tentin ka tsaro, amma ban ɗau muryarsu ba." Inzagi da Sazina suka zauna suka fuskanci Ansar. Inzagi ya yi murmushi ya ce, "Ya kai jarumi ɗan baiwa, ya aka yi ka sami sauƙi haka?" Ansar ya ce, "Wani mutum ya bayyana gare ni a cikin mafarkina, ya ba ni magani na sha, kuma ya gaya mini cewa a cikin kwana 2 rak zan warke, kamar ban yi cutar komai ba. Sannan ya ce na gaya maka cewa ka aika wa manzanninka da su tafi nema mini magani su dawo." Inzagi ya dubi Ansar cikin nutsuwa ya ce, Yaya kamannin mutumin yake, kuma wane irin tufafi ne a jikinsa?" Ansar ya ce, "Dogo ne kuma ya kasance baƙar fata, madaidaicin jiki, yana sanye da fararen tufafi." Inzagi na jin hakan sai ya yi murmushi, ya miƙe da sauri cikin farin ciki ya ce, "Tabbas mafarkinka gaskiya ne." Yana gama faɗin hakan sai ya fice daga cikin tanti. Yana fita sai Sazina ta matso kusa da Ansar cikin matuƙar farin ciki ta ce, "Masoyina, yanzu kai ka yi imani da wannan mafarkin da ka yi kenan?" Ansar ya ce, "Ƙwarai kuwa, tun daga zahiri na gani, tun da aka harbe ni da wannan kibiya ko motsin kirki ba na yi, amma ina ganin wannan mutum a bacci na gashi yanzu har ina iya miƙewa zaune. Tabbas na gamsu cewa zan iya warkewa a cikin kwana 2n da aka faɗa min. Shin kin yi abin da na umarce ki a cikin gasar nan?" Sazina ta ce, "Na ga wanda kake zargi shi ne ya harbe ka da kibiya, amma ka san me ya faru da muka iso nan sansanin? Na duba inda na yi masa shaida sai na ga ko alamar ƙwarzanewa babu, alhalin yankar jikinsa na yi da wuƙa mai kaifin gaske." Sa'ad da Ansar ya ji wannan batun, sai ya yi shiru yana tunani, sannan ya ce, "Musanya aka yi, wanda kika yi gasar da shi ba shi ne wanda ya karɓi ladan gasar ba." Cikin mamaki Sazina ta ce, "Ta yaya hakan ta faru ba tare da na gani ba da idanuna ba?" Ansar ya ce, "Lokacin da ya bani tazarar da ba kya hango shi, ya faɗa cikin duhuwa ɗayan ya fito." Ansar da Sazina cikin tanti shiru tana tunani, sannan ta ce, "Tabbas biri ya yi kama da mutum." Ansar ya dubi Sazina cikin murmushi ya ce, "Mutumin da na gani a mafarki ya gaya mini cewa akwai alkhairi mai yawa a gare mu, ni da ke, idan muka je birnin Zambil." Ko da jin wannan batun sai farin ciki ya kama Sazina, ta ce, "Shin bai gaya maka cewa ni da kai za mu zama miji da mata ba?" Ansar ya gyaɗa kai ya ce, "Bai faɗa mini komai akan alaƙata da ke ba." Da jin haka sai jikin Sazina ya yi sanyi, ta sunkuyi da kanta ƙasa tana tunani. A lamarin Inzagi kuwa, lokacin da ya fito daga cikin tentinsa sai ya wuce kai tsaye zuwa wani tenti na waɗansu amintattun dakarunsa. Ya tsaya a ƙofar tentin ya kira sunan wani barde wai shi Sef Sef. "Sef Sef, fito daga cikin tenti." Suka tafi can gefe ɗaya suka kaɗaita. Inzagi ya dube shi ya ce, "Ina son ka sulale daga sansanin nan.
Ka bi bayan waɗanda na tura suka tafi neman maganin dafin kibiya, ka dawo tare da su. Saif ya risina ya ce, "An gama, ya shugabana." Inzagi ya juyo domin ya koma inda tentinsa yake, kawai sai ya ga Kamzar ya taho gare shi. Ya ce, "Ya shugabana, yaya batun ci gaba da tafiyar tamu?" Sauri da isowar Kamzar sai ya risina ya yi gaisuwa. Shin sai jikin yaron nan Ansar ya ƙara yin ƙyauni, ko kuwa a daren yau za mu ci gaba da tafiyar? Inzagi ya dubi Kamzar a fusace ya ce, "A ina sauƙi za a samu ga wanda aka harba da kibiya mai ɗauke da dafin macijin birnin Mayu? Gobe da sassafe za mu ci gaba da tafiyarmu. Ka sanar da kowa a fara shiri." Kamzar ya ce, "An gama, ya shugabana." Juya zai tafi sai Kamzar ya dube shi ya ce, "Ta yaya Sabas ya sami nasarar lashe gasar gudu alhalin kowa ya san cewa ba zai iya ba?" Kamzar ya ce, "Ya shugabana, ni ma na yi mamakin wannan al'amarin, amma dai ina zargin cewa akwai wata maƙarƙashiya da aka shirya a gasar nan." Inzagi ya ce, "Na baka dama ka yi bincike akan maƙarƙashiyar da aka shirya, ka gano wanda ya ci amanata kuma ya cutar da wannan yaron wanda Gimbiya Sadarisa take nema ruwa a jallo tsawon lokaci." Inzagi na gama faɗin hakan sai ya juya ya nufi wajen tentinsa, ya bar Kamzar a tsaye, hankalinsa a tashe saboda sanin cewa an ba shi aiki ne a kan kansa. A cikin tentin Inzagi kuwa, Ansar sai ya dubi Sazina ya ce, "Na san kina bi na bashin tambayar da kika yi mini a kan matsayinki a cikin zuciyata. Ki yi haƙuri sai mun isa birnin Zambil, sannan zan baki amsa." Sazina ta yi murmushi ta ce, "Ina fatan dai muna isa garin za ka bani amsata." Ansar ya ce, "A'a, sai bayan wa'ansu kwanaki, bayan mun fahimci mutanen garin da kuma yanayin rayuwarsu." To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu domin ci gaba da sauraron wannan sabon littafin nan namu mai suna Gimbiya da Bawa. Ni ne dai naku a kullum wanda yake gabatar muku da wannan shirye-shirye, Yusuf Kwacha. Kar ku manta ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku. Mun gode.